Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna, wallafar Nana Halima. Asad ne ya kalle ta, ita ma shi take kallo. Idanunta a buɗe ya ce, "Jeki." Kasa motsawa ta yi, jin sanyin muryarsa har cikin kwanyarta, ta kasa koda motsi, sai kifta idanu take yi. Ke ‘yar talakawa, baki ji abin da Yarima ya ce ba ne? Aka sake yi mata tsawar da ta firgita ta har sandarta guda ɗaya ta faɗa a ƙasa. Kar ka sake, ya faɗa yana ɗaga wanda ya tsawar yatsansa tare da haɗe fuskarsa. Tuba nake ranka ya daɗe, Allah ya huci zuciyarka. Ya faɗa yana zubewa a ƙasa dan bai taɓa jin Asad ya yi tsawa haka ba tun da suke. Asad ya sake kallonta bai ce komai ba. Kamar ta san me yake nufi ta duka za ta ɗauki sandarta, ya kalli dogaran sai ya zabura, ya ɗauka ya miƙa mata yana faɗin, wuce ki tafi baiwar Allah, Allah ya baki lafiya. Ya faɗa a sanyaye yana bata hanya. Da yake babu mutane a wajen da suke, masu zaman makokin suna can nesa, ba hango su ake yi sosai ba. Hakan yasa babu wanda ya lura da abin da yake faruwa a wajen. A sanye take takawa, jikinta kamar an mata dukan tsiya. Tana tafiya tana waiwayen su. Ta ga ɗaya daga cikin su yana ta masifa, ɗayan kuma ya ma bar wajen, da alama wanda yake ƙoƙarin dukan nata ne yake faɗa. Kallon gabanta ta yi ta ci gaba tafiya, gabanta na faɗuwa matuƙa. Za ta iya rantsewa da Allah ba ta taɓa ganin 'yan biyu masu kama da juna kamar su ba. Ƙaran mota ta ji a bayanta. Aliyu ne ya wuce a guje, ta sauke numfashi tana bin motar da kallo, gabanta na ci gaba da faɗuwa, tsoro duk ya mamaye mata zuciya. Tunani take son yi, amma ta fito ta samu waje tukunna ta zauna sai tafi yin tunanin nata da kyau. Tafiya take akan hanyar babu kowa, kamar yadda ta biyo tana tafi a hankali tana tunani. Zafi bayanta yake yi mata inda suka dake ta da bulala, ta rintse idanuwanta sosai har lokacin tana jin zafi sosai. Asad ne ya hango ta. Yana tahowa a bayanta a mota a hankali, ya rasa me yake ɗaukarsa a kan yarinyar nan. Tabbas tana bashi tausayi, amma bayan tausayi yana jin wani abu amma ya kasa fassara ko menene. Yana ganin ta kamar yarinyar cikin mafarkinsa. Abin da ya saka bai tabbatar ba, saboda har lokacin fuskar ta gaba ɗaya bata taɓa bayyanar masa a mafarkin nasa ba. Yana so ya ƙarasa ya taimake ta, ya kai ta gida, amma kuma yana jin anya zai iya hakan, gara kawai ya ƙyale ta. Waje ya ga ta samu ta zauna akan wani dutse da ke kan hanyar, tana sauke numfashi alamun ta gaji. Tsayawa yayi a motar yana kallon ta, zuciyarsa na ingiza shi akan ya je ya taimaka mata, domin ita ɗin abar taimakawa ce. Taka motar yayi ya zo kusa da ita ya sauke glass ɗin ya kalle ta, ita ma ta kalle shi, suka haɗa idanu duk sai ta dururuce kamar mara gaskiya. Ta fara kallon gefenta kamar wacce take neman wani abu da ta ajiye a wajen. Wani abu take ji mai sanyi yana shiga duk ilahirin jikinta wanda ya kasance bako a gare ta, shi yasa duk ta dururuce jin bakon yanayi a tattare da ita har tana sauke ajiyar zuciya ga bugun da kirjinta yake yi. Yadda take jin gabanta yana faɗuwa shi ma haka yake ji, bai mata magana ba, kuma bai daga glass ɗin motar sama ba, balle ya bar wajen. Yana tsaye har lokacin ko motsi baya yi. Kanta ta sunkuyar, kirjinta yana bugawa sosai kamar wacce ta yi gudu mai nisan zango. Tana raba idanu a ƙasa, tana ji kamar tashi ta gudu daga wajen. Ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya ɗaga glass ɗin motar ya ja motar ya bar wajen a guje. Nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke har da dafe kirjinta jin ya tafi. Ta bi motar da kallo har lokacin kuma kirjinta bugawa yake yi. Ta ce, "O ni Rauda, na shiga uku, na ɗauko abin da ya fi ƙarfi na." Ta faɗa tana haki har lokacin tana kallon inda motar ta bi. Ke kuma zaman me kike yi a nan wurin? Aka faɗa daga gefenta. Ta kalli inda ta ji maganar, ta ga Habiba da Walida ne sai ta ji daɗi a ranta. Tana ƙoƙarin miƙewa suka zo suka kama ta ta miƙe tsaye. Bari kawai gidan gaisuwar can zan jefa. Har na shiga layin na ga maza ne sai na komo gida. An jima Kairu sai ta rako ni. Habiba ta ce, mu je mana, mu ma ai can za mu je. Ta ce, to shikenan. Babu musu suka jera suna tafiya a hankali saboda yanayin tafiyarta. Waiwaye suka ga tana yi, suka juya su ma babu abin da take kallo. Walida ta ce, wai me kike nema ne? Bata amsa ba suka ci gaba da tafiya har suka shiga cikin gidan rasuwar. Babu jimawa suka fito bayan sun yi mata gaisuwar. Sun yi nisa da gidan Walida ta ce, oh, yanzu idan kin ga an cika a gidan rasuwa to gidan mai kuɗi ne, an san za a ci a sha.
In iyayenmu suka rasu ko wani namu babu wanda zaki gani, amma nan da yake akwai kuɗi, kalli motoci da maza dan Allah. Habiba ta ce, ai yanzu dama in kin ga gidan rasuwa ya cika, to tabbas akwai wani babban mai kuɗi a gidan. Ki duba irin abincin da ake fitowa da shi fa kamar gidan biki, ga kaji da naman rago, ga kuma ruwa da lemo, kamar dai bikin gidan gwamna ake yi. Har fa da gwamna ma ɗazu aka yi jana'iza. Walida ta ce, an ce sarkin garin nan ma da shi aka yi. Habiba ta ce, a'a, yanzu fa daga gidan sarkin nake, bai zo ba gaskiya, domin baya jin daɗi, amma ya turo wakilansa Asad da kuma Aliyu. Kuma shi ai yana ƙoƙari ma wallahi, ko ba masu kuɗi ba yana zuwa jana'iza. Ki tuna ta gidan su Salima mana da babansu ya rasu, shine ma ya ja sallar gawar. Yanzu an ce baya jin daɗi, shi yasa ya turo wakilansa kuma na jiki. Jin haka sai gaban Rauda yayi mugun faɗuwa, ta kalli Habiba ta ce, waye Asad a 'ya'yan nasa, wane ne kuma Aliyu? Habiba ta kalle ta ce, ke dai kina son labarin gidan sarkin nan. Aliyu shine babba, shine baya ji, ba shi da mutunci ko kaɗan, bai ɗauki talaka a bakin komai ba. Shine wanda ya mare ki ranar nan, ba dan na yi masa wannan kirarin ba, wallahi da sai ya ce a kai ki ki share turken dokuna. Kuma wallahi sai kin yi duk da kina jin tsoron su, idan baki yi ba kuma a zane ki. Ta faɗa tana kallon Rauda tana ci gaba da faɗin ba shi da mutunci ko kaɗan, ya raina talaka, ganin talaka yake yi kamar ba mutum ba. In fa ya taho, bayi ko dogarai suka taho, wallahi sai kin koma can baya, duk nisan wajen ya wuce sannan zaki wuce. Gashi kowa ya shaida a gidan yana shaye-shaye da neman mata, shi yasa ba sa shiri da mai martaba. Naji an ce a da ya fi son Aliyu, amma rashin jinsa ya saka ya fita a ransa. Tunda yayi yayi Aliyun ya shirye yaƙi, kullum sake watsewa yake yi, gashi baya yafiya ko kaɗan. Akwai wani labari da na ji ‘yar sarkin Zamfara ta yi masa rashin kunya, ya saka aka ɗauko masa ita yayi mata fyaɗe na wulaƙanci, ya azabtar da ita. Ƙarshe yarinyar na rasa ranta ta yi wallahi. Amma da yake babarsa ba kanwar lasa bace, wallahi tuna aka manta da maganar. Habiba bata kula da halin da Rauda ta shiga ba tace, Asad kuma shine kamile mai kirki duk da baya fara'a, amma kowa ya shaide shi a gidan nan shine ya fita zakka kamar ba jinin sarauta ba. Idan yayi miki wani abin ba zai ga ana cin zarafin wani ya ƙyale ba. Shi yasa ko hukunci Aliyu ya saka a yi wa wani da sun ga Asad za su daina, domin tasu tukunyar ce za ta yi zafi a wajensa. Ga taimako, ko a hanya ya ga tsoho zai tsallaka titi, Asad yana iya yin fakin a mota ya fito ya tsallakar da shi ya bashi kuɗi, sannan ya koma mota ya je inda za shi. Haka zalika idan ya ji labarin gidanku ba ku da shi ko kuna neman wani taimako, sai ya taimaka muku wallahi. Wani lokacin fa ba za ma ku san shi ne ya yi ba. Kuma kaf gidan nan babu mai kuɗinsa, hatta mai martaba ba shi da kuɗin da Asad yake da shi, sai dai mai martaba ya nuna wa Asad kadarori, amma zunzurutun kuɗi Asad ne yake da shi, tunda shi ba Najeriya yake aiki ba. Kullum fa sai ya ba wa su gaggona 1000 sadaka. Sama da mata 100 a gidan nan, kowa sai ya samu, yara da manya. In kana da buƙata ma idan Allah ya haɗa ku ka nemi taimakonsa, an gama. Shi yasa kullum yake gaba, baya taɓa yin baya a rayuwarsa. Shi bar shi da baya magana kawai. Dan ya kwana uku bai fito daga ɗaki ba ma abu ne mai sauƙi a gare shi, tunda ba zaman ƙasar yake so ba. Duk inda kike tunanin muskile marasan magana da hayaniya ya wuce nan, shi yasa 'yan gidan da dama kurma suke ce masa, domin an ce sai su zauna mitin na cikin gidansa a tashi bai ce kanzal ba, san baya ƙaunar magana, shi ya fi son shiru, shi yasa ko gaishe shi kai a hanya sai dai ya ɗaga maka hannu, idan ya ga dama kuma ya yi maka marmashi. Amma fa na ji an ce duk tsiyar Aliyu in Asad ya yi fushi bai kama kafar tasa tsiyar ba, an ce duk ya fi su zafi, ta Aliyun ce kawai ta bayyana. Walida ta ce, to shi na ukun fa? Habiba ta ce, Allah sarki, Haidar kenan gidan fara'a, shine kuma ba sa kama da ƴan uwan nasa, idan kika gan shi ma ba za ki ce ƴan ukun su ba ne. Waɗancan su ne masu kama kwabo da kwabo, ki ga Asad ki ga Aliyu ba za ki bambance ba. A da adan gemu ne yake bambanta su. Na Asad baƙi ne sosai, na Aliyu kuma ya sirka da ja. Cikin kwanakin nan shi ma ya mayar da nasa baƙin, kafin ki gane su za ki sha wahala. Haidar halinsu ɗaya da Asad, kawai shi yana da wata cuta ne, idan ta tashi sai ya shafe wata a kwance, kamar yadda na faɗa muku ranar nan. Yanzu haka ma ciwon ya tashi yana kwance, ya jima, an ce ko motsi ma baya yi. Allah sarki, Allah ya bashi lafiya. Amin. Ke Rauda, lafiya kike kuwa? Habiba ta faɗa ganin kamar ta fita a hayyacinta. Rauda ta firgita ta kalle su, hawaye wanke mata fuska ta ce, fyaɗe kika ce yayi wa wata dan ta yi masa rashin kunya fa. Kuma ‘yar uwarsa mai kuɗi da mulki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habiba, na shiga uku.
Ni yanka ni zai saka a yi. Bakina ya jawo min abin da ya fi ƙarfin danginmu gaba ɗaya. Walida da mamaki ta ce, me kike nufi? Sai kuma Raudan ta saita natsuwarta ta ce, wai da ranar nan ya mare ni na tanka masa mana. Habiba ta yi dariya ta ce, ke me zai haɗa ki da wannan? Yadda ya raina talakawa, wallahi Allah kaɗai ya san abin da zai yi miki. Banza matsoraciya she ne har da wani kuka, ta faɗa tana kallanta. Suka yi dariya ita da Walida. Habiba ta kuma cewa, kuma ba ku san wani abu ba, a kaf gidan babu mai taka masa birki kamar Asad ɗin, ba sa shiri fa, amma kamar ba 'yan uku ba. Sam Aliyu da Asad ba sa jituwa, amma kuma idan ya tsawatar akan abu, an ce Aliyun yana shayin aikatawa. Dan Asad akwai hikima. Walida ta ce, ke waya ina kike jin waɗannan labaran? Ta ce, ina fa kwana a gidan, kuma kin san labarin gidan sarauta baya taɓa ɓuya, ko me aka aikata sai ya bayyana. Ba su lura da yanayinta ba, suka ci gaba tafiyar su har aka zo gida. Rauda ta shiga gida, su ma suka wuce nasu gidajen. Umma na zaune ta ga shigowar Rauda a gigice, ta bi ta da kallo ta ce, ke kuma lafiya? Jikinta har rawa yake. Ta ce, Umma babu komai. Tana faɗa ta shiga ɗaki ta zauna a gefen gadon Umma, ta ajiye sandunanta a gefe kawai ta fashe da kuka. Na shiga uku ne Rauda, na janyo wa kaina bala'i, ta faɗa a hankali gudun kar Umma ta ji ta. Bugawa ƙirjinta yake yi cikin tsoro da fargabar abin da zai je ya dawo. Hankalinta ya kai ƙarshe wajen tashi, ƙirjinta har ɗagawa yake yi saboda tashin hankali. Umma da ta ɗaga labule ta shigo ta kalle ta ce, ki sanar da ni abin da yake daminki. Kuka ta sake yi sosai bata ce komai ba. Umma na tsaye tana kallanta, ganin yadda take kuka sosai, ta yi mata shiru tana kallanta. Sai ta gaji da kukan sannan ta kalli Umma ta ce, tausayin kaina nake ji Umma, lokaci guda na nakasa. Umma ta girgiza kai ta ce, wani lokacin kamar ba ke ba. Kina mantawa da Allah yana canjawa bawa halittarsa komai tsufansa. In dai ba mutuwa kika yi ba, ai ba a gama canja miki halitta ba Rauda. In dai ba za ki yi imani da kaddara ba, kuka yanzu ma kika fara. Ta faɗa tana komawa da baya ta barta. Kwanciya Rauda ta yi cikin tashin hankalin da ya hana zuciyarta sukuni. Hangowa take ya saka an kamo ta, ita ma an yi mata fyaɗe kuma an kashe ta. Lokaci ɗaya sai ta ji hankalinta ya kuma tashi, tana kuka bacci ya awon gaba da ita bata sani ba. A can gidan sarauta kuwa tunda ya shigo falon mama ya zauna bai ce ƙala ba, ganin hakan sai mama ta share shi ta ci gaba da danna wayarta, don duk a tunaninta Asad ne ba wai Aliyu ba. Shigowar Asad ya saka ta kalle shi, ta ga fuskarsa ta yi kama da ta Asad, ta dawo da kallonta ga Aliyu, ta ga sak iri ɗaya. Sai ta ga ta Asad ɗin ce a ɗaure, amma da alamun kowanne ɓacin rai ne a tare da shi. Sanda Asad ya zauna lokacin ne ta kalle su ta ajiye wayarta a gefe ta ce, ikon Allah, nan ma babu wanda ya tanka mata a cikin su sai suka sake ruɗa ta. Lafiyar ku kuwa kuka shigo min kowanne fuska a ɗaure? Ta'aziyyar da mahaifinku ya tura ku kenan? Nan ma shiru babu amsa, kowanne na kallon wani wajen daban, sai suka fusata ta tace, malamai ba kwa jin ina muku magana ne? Wani irin iskanci ne wannan ina magana kun yi min banza kamar wata sa'ar ku. Ku bambance min kanku tunda kun ɗauko sabon iya yin saka kaya iri guda, bambancin ma da yake fuskar Aliyu ya shafe shi. Taɓe bakin da Aliyu ya yi ne ya saka ta kalle shi tace, kai ne Asad kenan ko? Ta kalli Asad ta ga ba mata ita yake yi ba, nan ta sake ruɗewa, dan gaba ɗayansu irin acting ɗin Asad suke yi. Ganin ranta ya fara ɓaci ne ya saka Asad ya ce, Allah ya huci zuciyar mama, ya jikin Haidar? Yana faɗin hakan sai ta gano wane ne, dan Asad ya fi damuwa da jikin Haidar akan Aliyu. Dama kuma tun farko tasu tafi zuwa ɗaya. Ta kalli Aliyu ta ce, ba ku taɓa ruɗa ni kamar yau ba. Kamar ku ta fito zahiri sosai har ta bani tsoro. Tabbas Aliyu ka koma min Asad a yau. Aliyu ya ce, ina neman izinin magana. Mama ta yi masa alama da hannu. Ya ce, mama, wata yarinya ce ta kira ni da mahaukaci a wajen ta'aziyya, amma Asad ya hana a yi mata hukunci. Ina roƙon mama na ta shiga tsakanina da Asad tun kafin raina ya ɓaci, hukunci na ya shafe shi. Babu ruwansa da dukkan abin da zan saka a yi wa wani, a ƙasa na yake tunda talakan garin nan ne. Mama ta buɗe baki ta ce, what? Mahaukaci, kai ne mahaukacin? Ba su amsa mata ba, ta ce, ‘yar gidan uban waye, ba ‘yar gidan kowa ba ce mama, beside ‘yar talakawa ce, gurguwa ce ma, mai yawo da sanda. Sau uku kenan tana ƙoƙarin raina min hankali, amma na yau ya fi na koyaushe, har ta kira ni da suna mahaukaci, amma wannan ya hana a sake ɓalla mata ƙafafuwanta. Duk da faɗa yake amma bai fito fili ba, saboda a gaban mama yake dole ne ya tausasa harshe. A fusace mama ta kalli Asad ta ce, for what reason? Mecece ɗinka da zaka hana a hukunta ta? Shiru Asad yayi bai amsa ba, ta kuma fusata ta ce, me yasa kai baka san Allah ya bambanta ku da talakawa ba ne? Me yasa ka kasa gane kai da talaka sai dai taimako idan ka ga dama? Me yasa baka gane tazarar ku kamar tazarar samar ta ƙasa ce?
Ni ‘yar sarki ce, babana sarki, kakana ma sarki, mijina sarki, babanku sarki ne, kakanku sarki ne. Haka zalika a cikin ku akwai sarki, ko a jinin sarautar naku daban yake, ko a 'ya'yan sarautar ku daban kuke, ko a izza da ƙasaita taku daban take. Me yasa kake mantawa da waɗannan ne Asad? Yace Allah ya huci zuciyarki, amma dukkan mu bayan Allah ne, babu wanda ya fi kowa a wajen Allah. Tunda har ita yarinyar ta ce masa hakan, tunda har ita yarinyar ta ce masa haka, maybe akwai abin da ya faɗa mata ne ta rama. Ƙarya kake Asad, ko a wajen Allah akwai bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi, na san ka san da wannan. Kuma ko zane ta yayi, ai matsayin da yake da shi a garin nan godiya ya kamata ta yi masa, ko babu komai ta sami ƙimar da har ya tsayaye da keta. Yadda take magana da faɗa ya hana shi sake cewa komai, yayi mata shiru. Ta ce Aliyu, ko ‘yar gidan uban wace ce ina so ka sa a yi mata hukunci, ina so ka saka a nuna mata cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne sabida gaba. Idan ka ƙyale ta, wasu ma za su gwada tunda sun ga tayi ta sha. Ka tauna tsakuwa ko dan aya ta ji tsoro. Ta faɗa tana kallonsa cikin gamsuwa da girgiza kai, domin bayanin da ta yi ya saka shi sake jin izza na mamaye masa jikinsa. Ya ce, tabbas za ta gane ni da ita tamkar wuta da ruwa ne, ba za mu taɓa zama waje ɗaya ba. Mama za ta san ni ba ɗan Sarkin Bauchi ba ne, ni ɗan sarkin Katagum ne. Ta ce good boy, ta faɗa tana jinjina masa. Ya ce mama, yarinyar nan fa ta silar. Sai kuma ya fasa faɗa ya yi shiru da bakinsa, yana kallon gefe guda. Tsaki ta ja ta ce baka gado ni ba samsam Asad, baka yi kama da jinin sarauta ba, har wata yarinya za ta kira ɗan uwanka da mahaukaci a gabanka ka hana a yi mata hukunci. Ita ɗin banza, ita ɗin wofi, ko babanta ne ai sai a hukunta shi, ballantana ita. Aliyu ya tashi ya fita, zuciyarsa cike da tunanin irin hukuncin da zai sa a yi wa Rauda. Shi ma Asad ɗin tashi yayi ya fita don ya lashe takobin babu wanda ya isa ya yi mata wani abin in dai yana raye, domin kuwa ta dalilin Haidar ta nakasa. Ko babu wannan dalilin, a yanda ya samu labarinta tana da hankali ba za ta saurari Aliyu ba, sai dai idan shine ya fara zaginta shine ta rama, bai ga dalilin da zai saka a dake ta kuma a hana ta kuka ba. Yanda suka nutsu suka ba da dukkan hankulansu ga wayar hannun Waziri zai tabbatar maka da cewa abu ne mai muhimmanci ake sanar da su a cikin wayar. Motsin kirki ba sa yi, hankalinsu gaba ɗaya yana kan wayar. Sun yi shiru suna sauraron abin da ake faɗa daga cikin wayar. Kamar yadda na faɗa muku, mai martaba ya dawo da batun bawa Asad sarauta jiya. Sun tattauna da shi akan maganar. Wani tunani kuke yi game da hakan? Suka kalli juna a tare kafin Waziri ya ce, ba mu san hakan ta kasance ba, dukkaninmu mun saki jiki akan maganar ta jinkirta ne. To bata jinkirta ba, ku faɗa min shirin naku na ji. Hajiya ta ce ba mu da wani shiri sai abin da kika shirya mana. Master Planner ta yi murmushi ta ce, ina da shawara, sai dai shawarar tawa tana da wahalar faruwa, amma za ta faru idan kuka jajirce. Waziri ya ce muna sauraron ki. Ku jawo Aliyu ya dawo cikin ku. A tare suka ware idanuwa. Hajiya ta ce, wani Aliyun kike nufi? Aliyu nawa ne da ku a gidan? Waziri ya ce, to, maganar ce na jita wani iri masta da kamar wuya. Aliyu fa jinin Asad ne, ta yaya zai haɗa kai da mu? Yar dariya ta yi ta ce, Aliyu ya fi kusan ganin babu Asad a cikin gidan nan, domin Asad shine kawai wanda yake ganin zai hana shi mulkar garin nan. Idan kuka samu ya dawo cikin ku, ya fi ku yarinta, yana da matuƙar wayo, idanunsa kuma a buɗe yake. Tafiya da shi za ta yi yanda ake so. Hajiya ta ce, amma idan muka nemi Aliyu kamar tonuwar asirinmu ne, zai iya bijire mana ya ƙi amincewa bayan ya riga da ya ji sirrinmu. Waziri ya ce, ni ma abin da na gani kenan, inda dama a bar maganar Aliyun nan. Master Planner ta ce, shigowar Aliyu shine nasarar mu. Ta yaya zai zama nasarar mu bayan idan ya shigo cikin mu mun kashe maciji ne ba mu sare masa kai ba? Kar ki manta idan ya shigo cikin mu kenan mun zubar da makaman yaƙin mu na neman sarauta mun bar wa jinin Rabi'atu. Dariya ta yi ta ce, wani lokacin ba kwa saurin fahimtar inda na dosa. Wato shi kansa Aliyun amfani za mu yi da shi idan mun gama burinmu ya cika sai mu ajiye shi a gefe kawai. Abin da nake nufi kenan, za mu saka batar da Asad, amma za a bayyana wa mutane cewa Aliyu aka batar ba wai Asad ba. Aliyu zai koma aktin irin na Asad gaba ɗaya kamar yadda yake yi a yanzu. Zai dakatar da dukkan wani abu da yake yi ya dawo Asad a cikin gidan nan. Ko mahaifiyarsa ba za ta san ba Asad take zaune da shi ba. Zai koma Asad ne sak, babu wanda zai ce Aliyu ne. Da zarar hakan ta kasance, kun ga mai martaba zai bawa Aliyu mulki ba tare da ya san ba shi ba ne. Mu kuma in dai aka bawa Aliyu mulkin nan, ƙwace goruba a hannun kuturu abu ne mai sauƙi a wajenmu. Wannan shine amfanin da Aliyu zai yi mana, shi yasa nace ku jawo Aliyu cikin ku. Waziri ya numfasa ya ce, ta yaya Aliyu zai shigo cikin mu?
Shine babban tashin hankalin shigowarsa cikinmu. Sannan idan ya shigo an gama komai an bashi mulki, ta yaya Aliyu zai amince ya bar mulkin cikin sauƙi bayan ke ma kin shaida wayansa? Waziri, kana dawo da bara bana, ni ce na ce zan yi. Ku gwada abin da na ce muku gani mana idan bai yi ba ko? Hajiya ta ce, abin ne da kamar wahala masta, Aliyu fa? Ta ja ƙaramar tsaki ta ce, ni ce na ce ku yi, in kun tabbatar da ya shigo tsaginmu an kuma ɓatar da Asad, komai zai zo mana da sauƙi. Idan kuna ganin ba za ku iya ba, sai a nemo wata mafitar. Waziri ya ce, a'a, ba sai an kai ga haka ba, zan san yadda zan yi. Beta, abin ta ce kenan kana ta yanke wayarta. Hajiya ta kalle shi ta ce, da kamar wahala wai gurguwa da auren nesa. Tabbas shawarar ta yi, amma idan ka duba ta yaya za mu shigo da Aliyu cikinmu? Sai ka ga gaba ɗaya maganar ai ba ta da ma'ana ko? Kai yake girgizawa yana neman mafita a kwakwalwarsa kafin ya ce, tunani ya kamata mu yi game da al'amarin. A ganin ki mu gwada Aliyun ne ko mu bar zancen nan kawai ya wuce? Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade